Shashi na ayar Ubangijinka za ta zo musu. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. Babu wata rai da za ta zo ta ce ta yi imani, imanin ta ya amfane ta ranar. Ko kafiri ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya ce kayi a banza. Rana ta riga ta fito tawa, ta fito ta mafaɗanta. Yanzu babu wannan kalmar shahada, ba za ta amfane shi ba. An gane ai. Min qabl aw kasabat fi imaniha khaira, ko kuma mutum a ranar ya ce to tunda dai ranar nan ta fito an ce babu karɓaɓɓen aiki, ba ranar babu tuba, bari mu dage mu ta aikin alheri. Ita ma aikin alherin ba za a ansa ba. An fahimta? Ba za a karɓa ba. Ta iya mutum ya ce to tunda ba za a karɓi tuba ba, kai akwai, tunda dai ina raye akwai aikin alheri, bari mu je mu ta yin nafila. Allah ya ce to ko kuwa a au kasabat fi imani ha khaira, ko ta amfana ma imanin ta wani aikin alheri, ranar Allah baya so. Damar da Allah ya baka ta riga ka gare. To a nan ne sai babban malamin ne Ali Sheikh ya faɗa, Salih Ali Sheikh ya ce wa hiya baqiyatun ila an taquma sa'a, a tana nan har zuwa ranar kiyama, ai ila qurbi qiyamis sa'a, ranar da wato ainihin kiyama za ta tashi, ranar za ta faru ne ana dab da tashin kiyama. Ma'ana ita ce aya ta ƙarshe, daga ita sai tashin kiyama. Tunda yanzu akwai saura, aiko akwai saura, yanzu dai kusan dujal ya rage bayyana. Akwai bayyanan dujal, tunda ayoyin da annabi ya ambata ya ce kafin kiyama, annabi ya ce kiyama ba za ta tashi ba sai ayoyi alamomi 10 sun bayyana, sai 10 nan sun gama cika cicifs sai Allah ya tashi kiyama. Kuma daga cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, galibin su sun riga sun faru, wasu ma tun a zamanin sahabbai suka faru, wasu ta a zamanin sahabbai suka faru. Wanda ya rage yanzu, domin an faɗa an ce mata za su fito tsirara, kuma sun fito din, an fahimta, sun fito. Za a waye gari babu amana, kuma ta tabbata ana cikin yanayi. Kusan ayar da ya rage ta tabbata a wato bayan wanda ya rage mana wanda muka fuskanta yanzu shine bayyanan dujal. Kuma annabi ya ce dujal ba zai bayyana ba sai mutane sun gafala, an daina ambatan shi, an manta da shi. Wasu ma za su ce ma ba ƙarya ne, ba zai bayyana ba, ma'ana an gafala. Tunda yanzu har wasu suna hawan malamai ma, wasu manyan malaman suna faɗin cewa a babu batun maganan bayyanan dujal. Sai aka koma ana tawila magana manzo Allah na cewa ai ba hakikanin dujal din ba ne annabi yake nufi. Shine annabi ya ce to ba za ta bai dujal ba zai bayyana ba sai mutane sun daina ambatan shi, malamai sai sun daina maganansa akan mumbari. Kai zai shaka wani malami ya maganan dujal akan mumbari, ba a maganan shi. To sai mutane sun gafala, sun ɗauke tsammani daga zuwan shi, sai ya bayyana. To kuma shi ba zai bayyana ba sai fitintunu sun addaba al'umma, kamar fitinar da muke ciki ta yawan kashe-kashe. Kamar yadda annabi ya ce za a yi ta kisa, annabi ya ce yuksar fi haraj, kashe-kashe zai yawaita har sai an waye gari wanda aka kashe bai san meye dalilin da yasa aka kashe shi ba, shi wanda ya kisan bai san dalilin da yasa ya kisan ba. An zo ko ba zo ba? A yanzu mutanen zamarmarin da aka kashe su sun san dalilin da yasa aka kashe su? Shi wanda ya kashe su yana da wani kwakwaran hujja? Bai da kwakwaran hujja. Shi ɗaya daga cikin wanda ya tsira daga cikin mutanen zabarmari ɗin nan yake ba da labari yadda aka ce ana zaune ana bayani fa ga su nan, ya ce su 12 su suka tsira. Ya ce sai dai kaga ana bayani ana kaza kaza ya faru, kaza ya faru, sai a ce kai miƙe, sai ka ce ai je can, ba za su san me ya faru ba. A gabansu suka ce wani ya yi musun tafiya, a gabansu aka kwantar da shi, aka yanka shi. Su kuma aka ce to ku mun ga ku mun baku ku je ku kai labari. Wannan shi da ya leƙa lahira ya dawo. Su 12 ya ce ku mun baku ku je ku kai labari. Kuma hanyar da aka ce su bi suka fita, aka ce su haura ma ba mata, a'a su haura ne su wuce. Ya ce ya bar abubuwan shi, ya ce shi da wajen har abada. A to haka za a ga ana kashe mutane. Shi wanda ake kashe shi bai san dalilin da yasa ake za a zo a kashe shi ba. Shi wanda ya kisan bai da dalilin kisa. Annabi ce sai wannan ya yawaita kamin kiyama. Wannan kuma gashi nan haddis wala haraj, ga nan kana ganin shi a idanka. To kaga daga wannan kuma sai bala'in dujal zai bayyana. Daga nan kuma wannan Ayar da za ta bayyana ita ce wannan fitowar rana ta mafaɗanta zuwa, wato lokacin da rana za ta fito ta mafaɗanta. Daga lokacin ne mutane za su waye gari kawai dare ɗaya, kana wayan gari kana tsammanin wataƙila ma wajen aiki za ka je, kana fitowa kawai sai ga rana tana ƙoƙarin fitowa tana. Ka san ranan ba lafiya. Allah kakka nuna mana wannan lokaci, domin wannan lokaci kam kai ka san an shiga bala'i. Kuma annabi ya faɗa ya ce kiyama ba za ta tashi ba sai akan mutanen banza. Kiyama ba za ta tashi ba sai akan mutane 'yan iska, 'yan nanaye, a kansu za ta tashi. Sai yasa za ga duk mutanen kirki Allah yana ɗauke su ne. Sai ga mutanen banza su filastin sun fa daɗewa ba su mutu ba. To a kansu za a tashi kiyama. Allah ya sa ba zuriyar mu a ciki. A kansu za a tashi kiyama, mutanen banza, har sai an manta da Allah gaba ɗaya. Sai mutane an ja baya da addini, an yi watsi da addini, an yi watsi da Alkur'ani, an yi watsi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu sun daina sallah, wasu ma sun bar musuluncin. To a kansu kiyama za ta tashi, Allah zai naɗe duniyar. Allah ya sa mu cika da imani. Malam sai.